Ita gaban yanzu ka dubi abin da take na alkhairi, wanda abin nan yakan wa mutane daɗi. To saboda haka, amma mu sai ka ga wai producer, sai ka ga wai ko zancen producer aka ɗauko, a wane kaza shi ma fa yana producing ɗin aiki ko artist ya fara yin produce, sai ga mutum ya haɗa rai, sai ga mutum ya haɗa fuska, zancen mutum ma baya so a ɗauko masa. To me ya kawo haka? Kaga hassada ta shigo ciki, kaga baƙin ciki ya shigo ciki, kaga baka so mutum ya ci gaba. To wannan gaskiya ba rayuwa ba ne. Saboda haka mu gyara, gaskiya mu gyara, ita ce mafita a gare mu, ita ce mafita a gare mu. Saboda haka mu gyara wannan abubuwa da muke yi, abin da yake faruwa dai a cikin wannan Kannywood. Ni dai na fito na faɗa, inda mai ja ka fito ka musunta wannan maganar, wallahi ina da ansar da zan bayar. Kuma ka ce hakan ba ta faruwa, kuma kowa ya sani. Kuma yanzu wannan maganar wallahi duk mai hankalin ya saurare ta ya san tana faruwa. Mafi majority 'yan Kannywood, ko Allah zai sa wani ya ga wannan bidiyon ya tsaya ya saurari wannan magana da nake faɗa. Saboda haka shi yasa da ka ji ana cewa wai industry makarantar sheɗan ce, wallahi da ake faɗa ake cewa makarantar sheɗan ne, na rantse da girman Allah ba ƙarya ba ne, makarantar sheɗan ɗin ce. Amma babu komai, mu dai muna fata Ubangiji Allah ka tsare mu. Su kuma masu irin wannan halin na ciki, Ubangiji Allah ka shirye su su gane su daina. Idan kuma ba masu shiryuwa ba ne, mutum ya tafi can ya ƙarata. Ni dai na fito na faɗa, kuma wallahi wannan magana da na faɗa ba ƙarya ba ne, inda wanda zai yi musu ya fito. Yawwa, su kuma wayannan jarumai da kuka ji na kirawo su, ni ba maula bace. Yawwa, na fito na faɗa ne halayyarsu da na ji ake magana ake yaban su, wallahi ni daɗi take min. Saboda haka don girman Allah mutum ya ji tsoron Allah ya gyara halaƙarsa da Allah, shine kawai mafita malam. Baƙin ciki, hassada, kushe, hiyana, dungu a cikin zuciya, wallahi wallahi duk ba zai kai mutum ba. Duk wani abu da za ka yi don ka samu abin duniya, wannan zancen banza ne, wallahi zai ƙare, akwai ranar ƙarshe. Tunda lokacin da mutuwa za ta zo, ai ba shawara za ta yi da kai ba. Kuma duk abin da ka kai ka bar shi a cikin zuciyarsa, cikin zuciyarka, walau na alheri, wallahi yana nan a rubuce. Walau na tsiya ko sharri ko alkhairi, wallahi yana nan a rubuce. Munkar wala kir, na rantse da girman Allah sai an maka tariyarsa wallahi. Mala'ikun da za su yi maka tambaya idan aka saka a kabari. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu gyara kawai malam. Wallahi har yanzu ni duk wanda zai da producer da waye, duk wanda zai yi wani abu ne na alkhairi a cikin Kannywood, wallahi ina masa fatan alkhairi. Ba abin da ya dame ni da sabgar wani. Allah shi na sa a gabana, kuma na riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mutum na tashi ya kalle ni a banza, zuciyarsa ta fassara masa wani abu a kaina, ai mai gudun mai bunu a jika ba zai yi gudunmawar gobara ba. Na tabbatar in baka da ɗa kamar ni, kana da ƙani kamar ni, kuma kana da ɗan uwa, kuma jarabta bata wuce kai ma Allah ya jarabce ka ba, ko kuma ya jarabci zuri'a ka, ai ba za ka so ba. Saboda haka ai akwai wasu wanda zaka ga idan ka tashi ɗin, za ga ai suna maka wannan kallon, za ga suna maka wannan kallon, ko kuma suna fassara ka da wani mummunan abu. Mutum baya duba yanayin rayuwa, shi ɗan adam duk yanda Ubangiji Allah ya yi shi, ka tabbatar da cewa haka Allah ya so ya gan shi, kuma tun kafin ya halicce shi ya san me zai halitta ya zo duniya. Shawara ce na bayar, kuma ina da ansa. Saboda haka duk wanda ya kira ni wallahi ina da ansar da zan bayar. Duk wanda ya kira ni akan maganar nan wallahi ina da ansar da zan bayar. Yar Kannywood wallahi da ku nake. Ba dai jama'u na yi ba, halayyar wasu ne daga ciki nake faɗa, kuma ba ƙarya ba ne. Saboda haka bisalam, fatan alkhairi masoya masu kallon wannan channel ɗin. Wannan kalmomi da na yi idan ba su yi ba, ina mai roƙon Allah a duba girman Allah a yi min comment ban yi daidai ba. Haka zalika kuma ina in mutum na yi daidai ya gaya min, saboda ba wanda ya fi Ya fi ƙarfin a bashi shawara. Saboda duk mutumin da baya ɗaukar shawara ma, kawai ka kalle shi, bai san ma me yake a rayuwarsa ba. Saboda abubuwan ne da suke faruwa, wallahi tun ina ji ya kai ya kawo, an nuna min ma, ana kan nunawa. Saboda haka ni bana wa kowa fatan tsiya. Idan kana min ma, to ka daina, ni dai bana maka. Saboda haka mu gyara halaƙar mu da Allah, kuma mu gyara halaƙar mu a zamantakewar mu, to Ubangiji sai ya shiga lamarin mu, sai ya gyara mana tafiyar mu. Saboda haka Allah ka taimake mu dan darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kannywood ɗin mu, matsalolin da yake cikin ta, Ubangiji Allah ka kawar mana da shi, Allah ka ƙara ɗaukaka ta, Allah ka sa mata albarka a cikin ta. Ubangiji kuma gurɓatattun da suke cikin ta, ya Allah ina roƙonka ka sa mu dace. Bisalam, fatan alkhairi.